Dukkan mutumin da Allah madaukin sarki ya bashi Alqur'ani sai ya wulakantar da kansa, ya kaskantar da kansa ma wani saboda Allah ya bashi wani abin da ba Qur'ani ba, ya ce to ya wulaƙanta abin da yake mai daraja akan wani abin da bai kai Qur'ani daraja ba. Yace bai dace ga wanda yake masanin Qur'ani, mahaddacin Qur'ani, ko wanda ya iya karatun Qur'ani, ko wanda yake aiki da Qur'ani, ya zama yana kaskantar da kansa akan wani abu na ilimi dan Allah ya ba wani ba, bai kamata ya wulakantar da kanshi haka ba. Ilimin Qur'ani, sanin Qur'ani na sama da ilimin komai a duniya. Sai yake cewa walaysa yanbaghi li hamil Qur'an an yujhala fi man yujhal. Dukkan mutumin da yake yayi karatun Qur'ani duk kankantarsa, kada ka rena abin da Allah ya baka, ko juzu amma Allah ya baka, to kada ka rena kanka. Idan mutum ya zo ya maka wauta, to kai masanin Qur'ani wanda ka karanta Qur'ani ko da izu biyu ne, bai kamata a samu kana da wannan abin a ƙwaƙwalwarka kuma ya zama kayi wauta irin wautar da wani ya maka na wauta ba. Bai kamata dan wani ya maka wawanci kai ma ka maida masa martani da wawanci ba, da kai da shi kun zama ɗaya a nan. Da kai Qur'anin ka ya kamata ya zama yana baka kulawa, yana baka mutunci, yana ƙara baka kamun kai. Sannan wala yajid fi man yajid, kuma sannan bai kamata ya ji haushi a irin abin da mutane gama gari suke jin haushi ba. Zaka ga mutumin da ya zama musulmi yana ƙoƙarin riko da Qur'ani, yana ƙoƙarin yin aiki da Qur'ani, za ga Allah madaukakin sarki na nuna mishi ya kawar da kai daga jahilai. An gane? Duk wani abu na jahilci, duk wani abu na wauta, duk wani abu na rashin kan gado bai kamata a ce kana yi ba. Walakin ya'fu wa yasfa. Abin da aka san musulmi wanda yake bin karantarwa Qur'ani yayi shine zama yana afuwa ma mutane idan sun masa laifi, sannan ya zama yana kawar da kai abin da aka masa na ba daidai ba. Da haka musulmi da ya zama ya san darajar Qur'ani bai kamata a same shi yana faɗa ba. An gane? Musulmi da ya san Qur'ani bai kamata a tar da shi yana wawanci, yana rigima, yana rikici da mutane ba. Kamata idan an masa laifi ya kawar da kai, ɗauke kai kamar ba a masa ba. A Imam Samarqandi a cikin littafin sa Tanbihul Ghafilin shafin 310 ya kawo magana daga Abdullahi dan Mas'ud cewa yana cewa yan baghi li hamil Qur'an, ya dace ga wanda Allah masarki ya bashi wani kaso na Qur'ani ya zama ana gane shi da daddare a lokacin da mutane ke yin bacci. Duk abin da Allah ya baka na Qur'ani duk kankantar sai ya zama da daddare kana raye darenka da shi a lokacin da mutane ke yin bacci, sannan kuma ya zama da rana yana yin azumi a lokacin da mutane suke cin abinci. Saboda cikin Qur'aninsa an ga an kwadaitar da shi da yawan azumi da yawan karatun da yawan sallar dare. Sannan ya kamata ake ganin bakin cikinsa a lokacin da mutane suke murna. Shi wanda ya san Qur'ani bai kamata ya zama a koda yaushe ana ta dariya, ana kakaci, ana ta shewa kuma shi matar da shi yana yi ba. To akwai ayoyin da baya aiki da su. Ya kamata lokacin da mutane suke farin ciki shi kuma ga yana cikin bakin ciki. Lokacin da mutane suke dariya to shi kuma ga yana fashewa da kuka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam kwata-kwata da sahabbai suka ce min irga dariyarsa kwata-kwata bata wuce ƙwaya bakwai ba a rayuwarsa. Idan abu ya ƙure sai dai manzo Allah ya murmushi, amma yayi dariya har a ga fikarsa suka ce dariyarsa ƙwaya bakwai ne. Aka ce ya manzo Allah me yasa baka? Yace law ta'lamuna ma a'lamu, da ce kun san abin da na sani game da kiyama, tsallake siradi, wutar jahannama da daɗi irin na aljanna, da kun dinga kuka da yawa ba za ku na yin dariya da yawa ba, kuka za ku dinga yawaita yi saboda musibar da ke gaban mu ba mu tabbatar da za mu tsallake ba. Sannan duk mutumin da ya zama yana ƙoƙarin bin karantawa Qur'ani, zaka tarar da shi yana jin tsoro a lokacin da mutane su kuma suka shafa suke mawargi. Za ga kullun shi a tsorace yake da ubangijinsa saboda bai san ya zai tarar da Allah ba. Ya dace ga wanda ya san Qur'ani yake ƙoƙarin bin Qur'ani ya zamanto mutum ne mai yawan kuka. Shi yasa kake ganin Umar dan Khattab abu kadan sai ga yanci ya fashi da kuka. Abubakar Siddiq abu kadan sai ga yanci ya fashi da kuka. Sai kana ganin kamar ragwage ne, ba ragwantaka ba ne, zunzurutun imani da sanin Qur'ani ne. Nana Aisha lokacin da manzo Allah yake cewa idan yake cewa ba zan iya fita sallah ba ni da lafiya, a sanya wani yayi sallah wa mutane a wajena. Nana Aisha ke cewa ya Rasulullah, Abubakar Siddiq idan ya tsaya inda kake ba za a iya jin karatunsa ba sai kuka. Zaka ji Umar dan Khattab ya fashe da kuka, Abubakar ya fashe da kuka, Usman ya fashe da kuka, Umar ya zo ya samu Annabi da Abubakar suna kuka. Yace ga me yasa kuka? In yi kuka idan abin da ba zai sa ni kuka ba ne in yi kuka da kukanku. Sai kana ganin kai mai faɗi yanzu baka kuka, zuciyarka ce ta bushe. Imaninka ne ba irin nasu ba, tsoron Allah mu ne ba irin nasu ba, tunanin lahiran mu ne ba irin nasu ba. Shi yasa su zuciyar ta riga ta yi laushi, Ta riga ta yi sanyi, mu kuma tamu ta riga ta bushe. Thumma qasat qulubukum.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك